DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fata, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin wato sharhin jaridun wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tare Abuja, inda a yanzu tuni bakonmu ya samu shigowa wanda bai samu zuwa kan lokaci ba saboda wato cunkoson ababen hawa da aka waye gari da shi a cikin birnin tarayya Abuja, wanda duk wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja ko kuma kana daga inda kai kana jin labari irin cunkoson ababen hawa ki kaka. Akwai wanda suka tashi ma daga wajen aiki sai su yi awa 3, awa 4 ba su karisa gida ba saboda cunkoson ababen hawa. To ta da fatan za a gafarce mu. A inda yanzu kuma za mu shiga cikin shirin. A yau bakon namu shine Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, lafiya
kalau. An tashi lafiya. To afuwan fa na
A la ba komai. Fatima ne ma na ga tana ta murmushi, wai na je wayar sha shi da take ta wani murmushi. To dakta, mu ne maka barka da zuwa. Daga cikin abin da za mu iya ɗauka a cikin bayanan wato jaridun da suka rawaito yau, bari mu fara da maganan batun malaman jami'o'i, inda har yanzu dai ana ta kaka dangane da batun maganar rabin albashin da aka basu, wanda suke ta korafi, wanda har ma akwai barazanar ko kuma yiwuwar su tafi yajin aiki a karo na biyu, wanda sun zauna ta ranar Litinin a nan wato makarantar birnin tarayya Abuja, suka tattauna dangane da wasu ababe da suke ganin, inda suka ba da shaida, suka ba da tabbacin cewa ɗalibai su kwantar da hankalinsu cewar ba za su tafi yajin aiki ba. To amma fa har yanzu na ƙasa na ƙasa, tana ƙasa tana dabo, tana nan tana ta ci ta ƙarƙashin ƙasa. Me za ka iya cewa?
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Maganar ASUU da gwamnatin tarayya gaskiya abu ne wanda yake ya jawo cece kuce sosai, kuma kusan yanzu an samu kamar maslaha da yake magana tana kotu. To kuma kamar da kace bayan nan da suka koma wajen aiki an ba su albashi, amma na ainihin kwanakin da suka yi aiki. Wato a waton albashi, a ɓangaren albashi akwai albashi cikakke wanda za a baka a wata, ya danganta daga kwantiragi ɗin. Idan kwantiragi ta ce za a riƙa biyan ka a wata ne, to za a riƙa, in kuma a sati ne za a riƙa biyan ka a sati. To akwai kuma wani waton kashin albashi da ake kira prorata. Prorata wato wanda yake za a yi ma za a ainihin duba albashinka a kan kowace rana ko kuma kowace awa misali. To kaga wannan da yake sun dawo 14 ga watan 10, to sai aka duba 14 ga watan 10 sun dawo zuwa 31 ga watan 10, kaga ya kama kwana 17 kenan, 18 ma har da 14. Sai aka ce to ai za a yi musu prorata, za a yi maimakon a ce a wata ɗaya, sai a ce to wata ɗaya ɗin nan kowace rana nawa ne ya kamata, aiki nawa suka yi. Sai aka yi wannan prorata din, sai aka ce to za a biya su kan kwana 18. Sai aka biya su kan kwana 18. Sai gwamnati ta ce ai wannan ta ne saboda doka, saboda gaskiyar lamarin abin da doka ta ce a wato Trade Union Act, Trade Union Disputes ta 2005, 2005, 2005 kenan. To a waton sashi na 42 ƙaramin sashi na ba, sakin layi na 1, Abinda ta ce, to duk wani ma'aikacin gwamnati wanda ya je yajin aiki, to shi fa baya da albashi a wannan lokacin, baccin albashi. Kuma wannan kwanakin da ya yi na yajin aiki ba za a sa shi a waton lissafin promotion.
Hada ma maganar Lalle aiki ya faru.
Hada promotion. Hada promotion. Wannan kwanukan za a cire su. Idan kwana 100 ne misali ya kamata a mai promotion, idan ya yi kwana 10 yana yajin aiki, to za a cire kwana 10 ɗin nan fa, sai fa ya mayar da kwana 10.
Sai ya kwana 110.
Sai ya ƙara kwana 10 nan a cikin kafin a yi mai promotion.
Akan wannan.
To akwai promotion a ciki, ka gani, bancin albashi. To wannan doka abin da gwamnati ta wato raba a kai ne a kai ta ba da wannan albashin. Su kuma ASUU suka ce a ai ba haka ba ne, wai casual workers ake baiwa albashi na rana rana wucin gadi, temporary workers.
Ma'aikatan wucin gadi.
To kuma gaskiya idan ka duba gefen doka, gwamnati ta yi daidai.
Ba ta yi kuskure ba.
Ba ta yi kuskure ba, ba ta yi kuskure ba. Amma abin da nake gani shine a waton abin da ke gaban ASUU yanzu, don ita gwamnati ta gama nata, abin da ke gaban ASUU shine ta je kotu.
Kuma.
Ƙwarai, kotu kawai, minista ya faɗa. Kuma gaskiyar lamarin, duk wanda ya san irin yadda shi shugaban ƙasa yake gudanar da abubuwan shi, ya san shugaban ƙasa waton ya amince da principle of separation of powers a constitution. Principle of separation of powers ɗin nan, abin da ya ce, wato akwai kowane ɓangaren gwamnati yana da aikinsa daban, amma duk kuma ana tafiya ne wato ana tinkana abu ɗaya.
Kan abu ɗaya.
Sashen shari'a tana da nata aiki, sashen zartarwa, executive, tana da, sashen majalisa tana da.
Zartaswa.
To shi duk abin da yake cikin kotu, to ba zai sa hannu ciki ba. Wannan shine gaskiyar Ya ma faɗa, ya ma sha faɗa.
Ya faɗa da bakinsa.
To kaga yanzu shi yasa abin da ya kamata ASUU ta yi shine idan ta je kotu sai ta ce to ita ba ta yarda da a bata kwana 18 ciki. Ita ba ma kwana, ba wai Oktoba kawai take magana ba, a'a, ai wata 8 take nema a haɗa mata jimilla, kowa ya ji alert.
To dakta, Dakta, kafin mu yi nisa a cikin maganan ka kawo batun, idan ka kalli ita ƙungiyar malaman jami'o'i da kuma ƙungiyar nan da aka mata take ganta a matsayin kishiyanta, wanda shi ministan kwadago Chris Ngige ne musu rijista da dai makamantar sun da ake gani, wanda kuma akwai labarin da yake ci a cikin satin nan ma an ma fara biyan su haƙoƙinsu na watanni 8.
Ita take jira.
Shin ashe akwai wannan kuɗin? Idan har haka ne, me yasa ba za a biya malaman jami'o'i waɗannan kuɗaɗe ba? Sannan abu na biyu, idan ka duba wannan ɓangaren kenan, sannan idan ka ƙara koma ɓangaren abin shafi kafin a dawo kan wani yarjejeniya aka yi da shi Femi Gbajabiamila cikin shirin da na batun maganar lallashin ƙungiyar malaman jami'a, ashe shigo shigo ba zurfi kenan aka yi musu?
To na farko CONUA, a Congress of Nigerian University Academics, sun taso suna neman rijista tun 2018.
Na'am.
To yanzu gwamnati ta yi musu rijista. To amma kafin a musu rijista ɗin nan, su CONUA fa tare da ASUU suke, su ma suna strike. To amma kuma gaskiya na yi magana ma da wani yana cikin jigajigan CONUA, ya ce su gaskiya wasu ya danganta daga jami'a. Su ko lokacin da aka yi strike a February 14 February, 14 ga watan biyu, su har watan 3 suna shiga aji. To amma kuma sai aka samu matsala, kai ka shiga aji, ni ban shiga aji ba, Hajiya Fatima ta shiga aji, kaga an samu gibi nawa kenan. Kuma semester ba za ta wato haɗe ba, ba ta haɗu ba ga shi ɗan makaranta. Sai aka ce to a daina. Amma ya ce gaskiya har March suna yi. To amma ni ina ganin wannan gaskiya wato akwai kuskure a ciki, a ce a biya wasu a hana wasu, kuma duk an strike. Amma ni gaskiya ban ji cewa ana biya, na dai ji cewa ana so a biya su. To idan aka yi wannan, gaskiya gwamnati kuma ta wani abu daban. Amma akwai wasu kuma malaman medical, malaman kiwon lafiya wanda suke karantar da likitoci haka a Danfodiyo University. Su gwamnati ta ce ai su ba su yi yajin aiki ba, saboda haka An biya su, amma na jami'a ɗaya na ji gaskiya, eh, na jami'a ɗaya.
Watanni 8
To gwamnati idan ta ce ta biya wannan, kada ta biya wannan, to an samu matsala gaskiya.
Gutsi-gutsi.
In dai ba za a biya ba, ba za a biya ba.
Kawai kar a
Kuma gwamnati yanzu idan ma ta biya, wato ta yi karan tsaye ga doka. Idan ta biya, gaskiya duk wanda ya strike ta bashi albashi, gaskiya ta saba wa doka. Wato kuma akwai babban amfani na wannan wanda yake shine, wato yanzu kaga nan gaba ana tafiya, ba wanda zai tashi kawai yayi yajin aiki. Ka san idan ka yi yajin aiki, to baka da albashi.
Baka da albashi.
Ka gani? To kaga yanzu misali ASUU, musamman ASUU da zaka ga ko da yaushe kawai za a tashi a meeting a ce kawai kai an je an yaji aiki, kuma a dawo a karɓi albashi.
Yajin aiki.
Kaga wannan za a za a yi Za a yi tunani.
Ya saba da ka'ida.
Wannan ba za a kuma sakin shi ba. Saboda idan ka ma kira meeting ka ce kai mu je yajin aiki, wani zai ce to akwai albashi?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To dakta, dama akwai ka'idodin da ake bi wanda kenan idan misali muka ɗauki wannan doka ɗin da ta yake magana cewar babu ba zuwa aiki ba albashi, idan har yanzu ƙungiya misali ta likitoci ko kuma ta malaman ƙungiyar malaman jami'o'i din ta tafi yajin aiki, ko wani ma'aikata suka tafi yajin aiki suka ɗauki tsawon lokaci ba su dawo ba, wanda mun ga malaman jami'a ba a Burtaniya sun ma kamar suna so su shiga cikin yajin aiki nan, ko a Amurka ne na ga wani labari makamancinsa. Idan ka dubi wannan misali yanzu kenan ya zama ma'ana an haramta yajin aiki kenan, haka wannan dokan yake so ya nufi, ko kuma akwai wasu ka'idodin da ya kamata a bi kafin a tafi?
Yajin aiki wato yana cikin kamar wasu right na ma'aikaci, amma yana da sharuɗa. Kaga yajin aiki, idan ni ba nan Najeriya ba, gaskiya ban taɓa jin inda aka yajin aiki haka kawai ka ji yajin aiki ba babu abun nan.
Babu sharaɗi.
Ina iya turo ma wani wannan caption, because abin da ke faruwa, university, su malaman jami'a Birtaniya da kai magana, ai akwai inda suka za ka ga, ina iya turo muku poster din, wato sun rubuta "We are going on strike on 20th, 21st and 23rd."
Sharaɗi wannan ɗin
Kwarai da gaske, sun faɗi ranar uku kuma yajin aiki ba wuce kwana 3 fa, ba wuce kwana 3. Idan ya wuce kwana 3, to ya shiga wani abu daban kenan. 20, 20th, 21st, 22nd. Kuma za su gaya muku ga ranar. Sannan kuma kai memba, idan kana da wani korafi sai ka zo ka faɗa. Idan za ka shiga cikin wani yajin aiki ka zo, idan kuma ba za ka shiga ba shi ma ka faɗa. Ba an tilasta ma ba ne. To idan suka yi wannan kwana uku, sai ka ga sai a jaye, sai a zo, to me yasa kuka yi haka? To ai gashi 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 gashi, sai a amma ya za ka je wai ranar yajin aiki babu ranar dawowa, ka yi wata 9 ko 8 kana yajin aiki, ai wannan ba yajin wani abu ne daban. Ya saba mu ma kwantiragi din da kai signing, because wannan law din na no work no pay ya riga ya faɗa, wato cewa shi Trade Union Dispute Act, cewa wato idan strike, ai akwai shi yan University of Ilorin lokacin da suka yi ASUU, a lokacin da suka abu nan, kasan an su kora su ma aka yi. University of Ilorin yan shekarun da suka wuce, sai suka je kotu, sai kotu ta ce eh, ta ce a mai da su, amma ba za a biya su albashi ba. Sannan kuma wannan strike din na babu rana, wato ka nuna kamar cewa kawai ka saɓawa kwantragi ɗinka. Sannan kuma wannan idan kai wannan strike ɗin, wato ainihin gwamnati tana da hurumin mata sallame ka. Kwarai da gaske.
Dakta, mu koma kan waccan tambaya ta baya da na yi maka, wanda 'yan Najeriya da dama suna ganin cewar akwai an siyasantar da wannan harka na batun magana yajin aikin malaman jami'oi. Ana ganin 'yan siyasa sun shiga sun yi dumu-dumu, wanda kuma ake zargin akwai ta ɓangaren su ma malaman jami'oi idan akwai wanda su ma sun biya ma wasu 'yan siyasa domin a siyasantar da lamarin. Hakan kuma zai nuna da cewar lokacin da aka zo aka shiga yajin aikin nan, Kun fito da dalilan kuka ce ga dalilan da yasa za mu je yajin aikin nan. Na cikin dalilan, daga cikin manya-manyan cikin dalilan kun ce akwai bukatan a sabunta jami'o'in ƙasar nan, akwai bukatan gine-ginen wasu wurare a cikin jami'o'i, akwai gine-ginen samar da ɗakunan gwaje-gwaje da kuma kayan aiki da kuma ababen da suka shafi harka dai na ilimi. Wannan an goyi bayan su 100%. Wanda kuma da aka zo aka dawo batun magana, aka zo aka dawo aka lallabe su, aka dawo yajin aikin nan, sai zama cewa sharaɗin da suka bayar, ma'ana ababen da suka bayar da hujjojin da suka bayar na dawowa din, kuma sai aga cewar ba wancan ba ne hujjan da suka tafi yajin aiki a kansu ɗin nan. Wanda kuma Femi Gbajabiamila, shugaban majalisar wakilai, ana ganin cewar shi ya shiga tsakani. Shin wannan abin gwamnatin Najeriya shigo shigo ba zurfi ta yi wa ASUU, ko kuma dai raɗaɗi ɗin da ake na siyasantar da wannan lamarin ya tabbata kan ƙungiyar malamai?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, afuwar kai wannan tambayan. Gaskiya a Femi Gbajabiamila ya shiga cikin wannan abun, kuma abun da ya yi ya dace. Duk wani ma'aikacin gwamnati a ko wani ɓangaren gwamnati da yake ganin zai iya kawo wata maslaha, wata shawara, ya dace haka. To amma ainihi wannan ainihin shi Femi Gbajabiamila, speaker, Right Honorable Femi Gbajabiamila, wato huruminsa a nan shine kawai ya ba da shawara ko kuma ya je doka ya rubuta a appropriation da yake ya faɗa cewa appropriation an sa biliyan 170 na ƙarin na shekara mai zuwa kenan. Amma ba zai iya biyan ASUU albashi ba, shine gaskiyar lamarin. Shi ma ai da kaga aka kamo shi sai je wajen shugaban ƙasa. Ka gani, saboda ya san ba zai iya cewa a biya ASUU albashi ba, ba zai iya cewa ASUU ku koma aiki ba ko kada ku koma aiki.
Sai dai ba da nashi.
Amma zai ba da shawara, kuma ita ya bayar. Yanzu ma ya nuna cewa gwamnati daidai take akan kasan yana cikin gwamnati, ba zai soki Kuma gaskiya din ne, gwamnati daidai take akan bata biya albashi kamar duka ba.
Ba zai soki gwamnatin ba.
To sannan kuma ya nuna cewa amma za a dan duba, za su yi wa shugaban kasa magana cewa a dan duba ko wani abu a cikin wata 8 ɗin nan.
lamarin
To shi yasa na ce kuma gaskiyar lamarin ko wannan abun, kamar yadda minista ya faɗa Ngige, gaskiya kotu ce kawai za ta iya cewa to yanzu a kan wannan tafiyan, wato don tsarin mulki ga baki ɗaya na Najeriya da gwamnati duk kawai ai ana yi ne saboda a samu sulhun ma jama'a, aiko a samu sauƙi. Saboda haka akan wannan wanda ake kira public interest, akan public interest kotu ta ba da cewa ai ASUU a biya su watanni kaza a cikin watanni 8 ɗin nan. Ka gane? To gwamnati za ta yi amfani da wannan. Idan fa ba a yi wannan ba, za a ci gaba kawai da cece kuce ne fa.
To amma daidai ne shi ministan kwadago Chris Ngige ya ringa dagewa yana ƙara yin magana da zai iya hasala su ƙungiyar malaman jami'o'i na cewar lalle su ba za su biya waɗannan kuɗaɗe ba? Ba ka ganin cewar suna da buƙatan a yi musu magana da tausar lafazi, tunda dai doka ya riga ya hau kansu? Abu ne wanda ake ganin cewar me yasa ake son a gurguntar da harkar ilimi a ƙasar nan, wanda ni da kai duk mun san cewar 'ya'yansu ba sa cikin wannan harkan da ake magana domin ta.
Abu na biyu kuma da kai magana gaskiya na magana cewa ai sun ce suna yi ne saboda to gaskiya wannan mun ma wannan magana a wannan zauren cewa gaskiyar lamarin ASUU suna magana albashi ne, ba magana gyaran Yanzu ai an ce sun koma aiki ko sun ce kuma suna so watakila za su sake koma, sun yi magana gyaran jami'o'i, magana me suka yi?
jami'o'i ba. Salarin su.
Albashi. In ga magana albashi suka yi, ka gani? So wannan gaskiya wato abu ne wanda yake bai fito fes ba. Kun ce gyaran jami'o'i, yanzu da suka koma aiki an gyara jami'o'i, amma sai aka ce musu za a ba su albashi rabi, sai suka koma aiki. Ka gani? To wannan kuma na wanda kai magana na an ce Femi Gbajabiamila an ce za a ba su albashi su dawo, wannan shi yasa na gaya ma cewa shawara ce ya bayar. Ka gane? Su wannan abu ma da suka yi ainihin gefen zartaswa kamar shi minista, kaga ba abu ne wanda yake watakila zai ji daɗi ba, because kaga gefen shi ne. Mun zo muna tattaunawa da kai, kawai sai na barka, sai na koma wajen Hajiya Fatima, kuma kai kake da hurumi wannan abu. To ka je Hajiya Fatima ta biya ka albashi. Ka gani? To shi yasa kaga wannan abun abu ne wanda yake gaskiya ina tunanatawa Malaman jami'a idan za a biya wannan albashin, to su je kotu.
Su je su nemi haƙƙinsu a kotu.
Su je a kotu.
Na to a mu koma kan abin da ya shafi idan ka kalli wato a ministan shi kwadago, wanda ban da ma ministan shi kwadago din, mu koma ma'aikatar ta ilimi wajen shi minista Abdullahi wato Adamu Adamu, wanda an ji da bakin sa yana furta cewa ya yadda ya gaza a harkan wannan batun magana harkan ilimi din. Ƙasa da ta ci gaba a irin Najeriya, in a wata ƙasa ce a cikin ƙasashen duniyan nan, misali ƙasan da aka ci gaba, ya kake kallon wannan lamari da batun magana shi magana Adamu Adamu minista?
Eh, shi minista gaskiya, kasan ma ana cewa lokacin waccan gwamnatin yana ta sukan gwamnati akan cewa
Ya ƙware a wajen rubuce. Ni ma yana daga cikin ɗalibai masu bibiyan wannan jarida.
To ka gani, ehe, to kuma yanzu ka ga wani lokaci in ka shiga gwamnati gaskiya abun yana da nauyi daban ne. To amma ka ga wannan abun, shi fa minista na ilmi ne, wannan harkar yajin aiki da kwadago hurumin labor and productivity ne. Su za su yi, za su duba, su za su tattauna. Shi kawai abin da zai shi ne idan aka ce mashi ga abin da za a yi, ya yi, amma ba shi yake negotiation ba.
To amma dakta, ba ka ganin cewa idan da ya inganta jami'o'in nan a lokacin da ya zo shi, da watakila bai zai kai malaman nan su ma su yi bore daga cikin?
Gaskiya lamarin, Alhaji Abdulfatah, gaskiya gwamnati tana Nata ƙoƙari, sai dai ni ba na zana nan ba in kare gwamnati ba ne, sai dai a watakila ƙoƙarin bai kai ba.
ƙoƙari.
Yanzu kamar akwai wani wato wani policy na TETFund, tsari TETFund, Tertiary Education Trust Fund.
Wani tsari.
Waton a cikin shekaru 10 da suka wuce, abin da aka sa a nan tiriliyon 12 na harkar ilimi. Tiriliyan 12, kuma wannan da jami'o'i da College of Education da polytechnics. Duk tertiary institution.
Mun gani muna ganin ayyukansu.
Sannan nan wannan abun din, wato za a ga cewa ai har training ana tura malamai waje su yi karatu, ana gine-gine. Ai in kana wuce za ka ga TETFund intervention.
A, ai Ni shaida ne akan TET.
To kasan TETFund, ka gani, to kaga wannan ba a maganin shi. Amma sai a raɓe cewa a ai muna so a ƙara, ai sai ASUU ta ce to ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma muna neman kaza. Kuma ina ƙara nanatawa, mun yi wannan maganar, ina ƙara nanatawa, ASUU ba ta ba da benchmarks ba, ainihin mafi ƙanƙantan abin da take so a yi. Misali, za ta iya cewa wannan ɗakin ko kuma wannan laboratory ɗin baya da gas chromatograph, wani abu da ake measure na iska haka. Ka gani, baya da gas baya da flow meters. Saboda haka muna son kowane laboratory a jami'a a akalla yana da gas chromatograph da flow meter. Misali ne na bayar.
Na'am, a misalin benchmark.
Akalla ba su
ba su da wannan.
Ko kuma akalla kowane aji akwai wannan board na visual wanda za ka zo kawai kalaka ya ba da hoto kana karantarwa. Ka gani? Smart board kenan. Babu shi, da alli ake yi. Suna iya cewa kowane ɗaki akwai AC akalla. Babu wannan. Yanzu wani lokaci in ka je ma kamar ban ɗakin 'yan makaranta za ka abin nan.
Gaskiya ban
To kaga duk wannan ba su faɗin nan ba, amma sun ba da benchmark na albashi.
To lallai wannan kan sun fi kauri a wajen. To yana ganin dakta, bari mu je mu dan hutu rabin lokaci, wadda dama saboda rashin zuwan akan fara lokacin da akan lokaci ne sa muka tsallaka muka dan shiga wato lokutan masu kallo alabashi, don muka dawo kuma shirin sai da Fatima gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da jin da sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
Alhamdulillah, masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To na kai ke Fatima, a gurguje ga ma kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdul
To a fara da barka da shigowa.
Da babban bako dakta, barkanku da safiya.
To barkanka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas Afana na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To muna godiya.
To da Allah ni bai tambaya nake son zan ba dakta.
To.
A dakta ya yi batutuwa masu kyau ta adalci, na gamsu. Ya taɓa ko ina, amma yau sai in ce in bai cin dakta ya ce ba yana wakiltar gwamnati ba ne, sai in ce kamar ma Janar Buhari ya turo shi wannan kujerar yau ya kare shi.
To fa lalle fa.
Eh, bare kuwa. To amma a gurguje lalle alaihin cewa ba za mu ce kullum gwamnati ne ta ba ta da gaskiya ba, ASUU ne ta fi gaskiya. Amma ni abin da nake tambayan ka, kai ma dan jarida Abdul Fatah, saboda makaranta ka je kake zaune nan inda kake, ga dakta ne kuma kana kiran shi a dakta, ba a samun dakta akan gado, ga Fatima nan na zaune, duk ilimi yake zaune da ku a nan wurin. Abin da nake tambaya shine yajin aiki bai zama farko a zamanin Janar Buhari ba kuma ba zai zama ƙarshe ba.
Insha Allah.
An daɗe ana yi, gwamnatin na an daɗe ana yi, amma mu abin da irina mai tunani irin nawa 'yan ƙasa muke tambaya, gwamnati da Janar Buhari shine shugaba, shi ke jagorantar gwamnati. A lokacin gudanar da nan kurkusa an samu wannan matsalar, da aka samu wannan matsalar abu ya kici, an turna an turna, amma sai da aka kai Goodluck da kanshi ya zauna da wa'annan malaman jami'o'in, ba ko ba a yi masa abin da suke so a kashi 10, sai da aka yi masa kashi 8 kuma suka koma. A to ga shugaban ƙasar da muke ganin mun fi mai kyakkyawan zato akan kowa, shine mafi soyayyar talaka akan kowa, shine wanda muke ganin in yazo zai raya mana ilimi, shine wanda muke ganin zai yi abubuwa ga sunan kala kala. To ya za a yi Janar Buhari ya nuna ko oho? Wallahi tallahi Janar Buhari bai nuna mana kishi na nuna cewa mu 'ya'yan talakawa yana kishin mu akan wannan yajin aiki da ASUU suka je ba. Abin da ya sa na faɗa haka, Janar Buhari ya kamata a ce kamar yadda gudur in har Goodluck zai iya zama da ƙungiyar ASUU dan ya damu da karatu dan talaka, dan ya damu da yaji aiki da suke yi, to idan ko ga Janar Buhari dan ba wanda aka ba shi gudunmuwa irin shi, shi ya kamata ya zauna da malaman nan, ko ba komi za su kalli kiman shi. Wallahi shugaban kasa ya wuce wasa, ko ba komi za su kalli kiman shi shi wani abu kuma wani abu bai su jayayyar shi ba, amma ya bar wakilan shi marasu kishin talaka suka dinga bata ma dan talaka lokaci, musamman bisa ilimi, suka dinga bata mana lokaci ko suka kwana mana kishi. Lallai muna ƙara kira gwamnatin tarayya ta ji kunya, don zuwa kotu jin kunya ne, gazawa ne. Ko muna ƙara kira 'yan Najeriya, gwamnatin nan ta gaza, ta kasa, ba za mu bar faɗi ba. Mu Allah ya ba mu shugaban ƙasar da zai fi tausayin talaka, ya ba mu ilimi ingantacce, ya kishin mu. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal abu safar daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah da Malama Fatima da Abubakar Alƙali, ina muku barka da haka.
To muna godiya kwanta gora.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar da Kwanta Gora.
To barka da shigowa.
To Fatima, jiya dai Abdul Fatah ya taba mu, amma ya nemi ya kuma mun yahe mashi.
Na'am.
Don jiya mun cika kamar mu daɗi don saboda In ka kira waya baka samu ba wannan daban, amma muna samu a fita ya ce ba ta ɗaukowa. To masu saurare suna cewa mu ake ba dama, to su gane ba mu ake ba ba.
Lallai ba. Na'am.
To alhamdulillah, babban bako, ina mashi fata alkhairi. A gurguje, bayanin da aka ba da na ASUU, ni dai magana domin Allah ina goyon baya ASUU ta ci gaba da yajin aiki daga nan ko idan haka kai ƙarshen wanda gwamnati.
To.
Saboda abubuwan ga mu mun fahimci cewa akwai keta, akwai zalunci, kuma mu talaka mu ake zalunta. Ba dai kuɗi ne babu ba. Duk ƙasar da ba ta da kuɗi a zulfata ba za ta ɗauki canji na kwana 47 ba a sanar da 'yan Najeriya a ce duk wanda bai kawo waɗannan kuɗin ba sun zama shara. To mu a ƙaramar fahimta ta me dalilin da yasa har gwamnati ta san za ta iya yin canji ta iya kasa ɗaukar kuɗi ta biya waɗannan malamai duk buƙatunsu, ta ma kawo tarihi, tunda Buhari ya gina ne akan tushen na al'umma ne, shi na kowa ne. To in haka ne, kaga babu keta ya kamata a ɗauka a ba da. To ni a tawa fahimta keta ce, saboda haka in ma sun dawo mun je cutu, saboda ko da sun ƙara komawa a bisa cutuwa muke. To su koma bisa yajin aiki daga nan haka kawo ƙarshen ga gwamnati, har Allah shi kawo mana mai girma Atiku Abubakar, mai jin kukan talakawa, mai tausayin talakawa, a share masa su gaba da koyar da mu. Muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya. Na, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Fata babban bako Hajiya Fa'iza, barkan ku da safiya.
To Fatima, barka dai.
Yau Usman yana kira daga Kano.
To barka da shigowa.
To, magana ta gaskiya, kamar yadda babban bako ni Abdul Fatah kai shaida ne. Kullum ni nakan goyi bayan gwamnati fiye da ASUU. Kuma alhamdulillah dakta ya zo ya yi bayanin da na gamsu da shi. Magana ta gaskiya, kullum ina faɗe ina ƙara faɗe. Mu 'yan Najeriya bai kyautu mu goyi bayan ASUU ba. Domin ASUU muradanta kawai suke karewa na son zuciya, ba jami'a ba. Idan sun ce dan gyaran jami'a suka tafi wannan yajin aikin, dakta, ni ina zuwa Bayero, new site, ba old site ba, new site, ina zuwa Bayero.
Assalamu alaikum. To ina jin kamar mun rasa kiran Malam Usman da Kano. Assalamu alaikum. To tare da fatan Malam Usman zai gafarce mu, zai sake kira kan. To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawa, sunana Abdurrahman da
Abdurrahman, daga ina kake kiran malam?
Daga Nasarawa State.
To barka da shigowa, ina gudumar ka shirin?
To masha Allah, to na babban bako barka da warhaka.
To yana amsawa.
To masha Allah, da kai mai aiki da kuma Fa'iza.
To muna godiya Fatima.
Wato ni game da al'amuran ASUU zan yi magana. Ba kamar mutane suka dan bani mamaki. Yanzu dokta ne na ilimi ya zo yana faɗan abu na gaskiya akan abun da ya faru. Amma kuma sai in ga kamar wai mutane su ba irin wannan magana suke so ya faɗa ba.
Na'am.
So kawai abin da zo a soki gwamnati, a yi kaza, a yi kaza. Dokta ya faɗi laifin gwamnati, ya faɗi laifin
malaman ASUU.
Su malaman ASUU da sauransu. Amma sai ga cewa kamar wasu sun ana neman a siyasantar da komai ma, sai an siyasantar da shi komai komai. Wasu lokacin haka kamar dala, I'm sorry to say, har yan jaridan masu kansu in suka gayyato bako haka su ga cewa yana dan suka haka, a kamar sun dan fi jin daɗi.
Haka ne ko? Wato kasuwar su ya fi kawowa.
To wani lokaci haka ne. Gaskiya ni ina ganin cewa an zo an yi magana ta gaskiya, ko akan gwamnati ne ko akan wasu wanda ba su son gwamnati, da Allah ya riƙa karɓa. Ita gaskiya kawai guda ɗaya ce kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai kamata ba a ce wanda ya san abu ma, wanda masanin abu a kira shi ya faɗi abu akan yanda yake, kuma wani ya zo yana cewa kamar wannan abun shi yana ganin ba daidai aka mai ba.
Na'am.
Ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Yawa Malam Usman, da ka samu katsewar layi.
Eh wallahi na dan samu matsala ce.
Na'am.
Kamar yadda dakta ya faɗa, na ce ni ina zuwa Bayero.
New site.
Ni na san Bayero a da ije iga gine-ginen da aka yi masa, wallahi za ka yi ba gwamnatin tarayya. Kuma Su malaman jami'an da suka ce sun tafi ne yajin aiki nan domin gyaran jami'a, mu ɗauka ka tafi wata 8, ka je ka ga ɓarnar da aka samu a bayar ta ɓangaren ruwa, ta ɓangaren ɗauke-ɗauken kayayyaki, ta ɓangaren abubuwa na laboratory ɗinsu da suka lalace, wanda da ba a tafi wannan tsawon lokacin ba, ina tabbatar maka ba za a samu wannan asarar ba. So idan misali sun tsaya sun ce sun tafi ne don gyaran jami'a, an gyara jami'a. Kuma Abdul Fatah, ina so in baka misali, akwai wani malami wallahi da har yau har gobe na ganin girman sa. Akwai wata community school da aka buɗe tafizul Qur'an, muka ɗauke shi aiki a wurin, sai muka ba shi kuɗi 15,000 a wata. Da wata icika sai muka zo muka ba kuɗinsa 15,000. To akwai kwana 7 da bai ba, sai ya lissafa, sai ida da kuɗi ce to ai bai cika wata ba, ga kuɗinsa na kwana 7 da bai aiki ba. Mutumin nan har yau har gobe na ganin kimarsa. So idan da malaman nan al'umma suke dubawa, sun tafi yajin aiki wata 8, dan me za ba su kuɗin al'umma? Bai sun ba su kuɗin al'umma ba a zahirance. Sun yi aiki na kwana 18, an biya su kwana 18 ɗin. Idan da ci gaba suke so na al'umma, idan da da kishi a zukatan su karɓi abin da hannu biyu su zo su koma a kiyaye gaba. Kuma shi Malam Muhammadu Buhari shugaban ƙasa yana yin ƙoƙarin i wata tufka ne ko i wani kulli wanda za a daina wannan yajin aikin, kamar yadda dokta ya faɗa. Kaga idan misali ka tafi yajin aiki ka san ba za a ba kuɗi ba, ina gaya maka sai an samu rabuwar kai a ASUU. In har malaman suka tabbatar cewa in suka tabbata za a biya su kuɗin su ba, ba za su tafi yajin aikin ba. So wannan wani ƙoƙari Muhammadu Buhari yake domin ya haɗa malaman jami'a tafiya yajin aiki irin yadda suka ga dama. Saboda idan ka ɗauki kamar lokacin Goodluck, an yajin aikin nan, an zo kullum idan ku zauna a yi masa a biya muku buƙatar ku, ko ba za ku biya buƙatar al'umma ba. Ko mutanen nan ina faɗe ina sake faɗe a talabijin ɗin taku, idan sun ce ba za su yi haƙuri da gwamnati ba, su ina ƙalubalantar malaman jami'a. Muna da BUK, muna da ABU Zaria. Ki ka zo BUK ka zagaya ɗan bire da suka zagaya ɗan bire ta zagaye a Bayero University, dawar da ake shuka saboda shekara 100 har yanzu take shuka a wannan ƙauyuka. Don me su ba su kawo ci gaba an samu canji, al'ummar da suke kusa da su su samu wutar lantarki dangane da jami'a, su samu ruwa dangane da jami'a, su samu ci gaba na shukar da suke yi? Me suka yi mutane? Su ma ba za a biya su. Kuma muna goyon bayan gwamnati tarayya kada ta biya wannan kuɗin, ta tsaya akan wannan kwana 18 ɗin. Da wannan nake wa dakta fatan alkhairi, daɗin bayani da kai mana, magana ta gaskiya, ka yi amfani da ilimi, ko muna goyon bayan abin da ka faɗa mana, magana ta gaskiya. So Hajiya Fa'iza Abdulfata, a tashi lafiya, Allah mai da bako gida lafiya.
Yau dai na zama Fa'iza.
To muna godiya.
Ko fuskar Fa'iza suke gani.
Na assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaiki salam wa rahmatullah.
Malam Abdul Fatah tare da Fati da babban bako.
Karamar su babban su, barka da zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
To da farko Malam Abdul Fatah, ina da korafi ma zan fara.
To bismillah, muna sauraron ki, me ya faru?
Yawwa Malam Abdul Fatah, kamata a ce dukkanin wani mai sauraro idan ya kira a wajen ku yana da mintunan da ya kamata kun bashi. Idan ya kai wannan mintuna bai datse ba, to ya kamata ku a wajen ku ku datse shi, domin in ka ce sai ka yi sharhi akan dukkanin bayanai da ka ji, to za ka hana wasu shiga. Ya kamata idan aka yi a sharhi akan jaridun da aka ɗauka, sai ka duba wanne ne ya fi jan hankalinka, sai ka yi bayani ka sauka, wani ma yi bayani abin da ya samu. Amma wata ran mai ta kira Malam Abdul Fatah har in ji haushi in ce kai yau ba zan kalli kaftan ba ma.
Allah sarki.
To ki yi haƙuri.
To wannan kuma tsarin yana daga gurin ku ne, dan in kuka bar mutane kowa zai bayanin da yake so. To ni din ma karin ce na yi korafi kuma in je in cinye lokacin a gurguje. Eh, a gurguje ni ma gaskiya zan yi bayani kan malaman jami'an nan ne. Yana da kyau gwamnati wani lokaci za mu ce ta yi iyakacin kokarinta, amma tun da cewa a minista da kanshi fa idan ba a manta ba ya nuna cewa ya gaza ya gaza. To a inda a ce a wata ƙasa ne minista ya gane cewar fa ya gaza, to da resigning zai iya ce cewa ya sauka saboda ci gaban ƙasarsa, wani da ya fisa ya zo ya ɗora. Amma saboda son zuciya da kuɗayi irin na shugabanninmu na Najeriya, kai baka iya ba, ba za ka bar wani ya iya ba, sannan kuma shugabanci ya shi shugaban musamman ɓangaren ilimi, tunda ilimin nan shi ya kai kowa kuma shi muke tutiya. To a arewa nan ma yanzu gabaki ɗaya ba mu da ilimin. To abin da muke fata shine yana da kyau a samu teburin sulhu na tattaunawa, a samu malaman nan, a san me ya kamata a musu, ko ba a biya musu bukatunsu ba, su kuma malaman nan su yi haƙuri su duba 'ya'yan talakawa ne a wannan jami'a, a mana uzuri mu samu ilimin nan, tunda yunwa cikin mu ma ta ishe mu yanzu. Fatan alkhairi Malam Abdulfatah, na gode.
To muna godiya. A gurguje bari in yi ƙarin haske dangane da korafin da ta shigar. Wato a wani lokutan akan samu waɗanda suke masu kallo, wasu ne wanda suke ba da yawa ne kawai, wanda suke Mutane ne wanda suke da wato kusan mu ba mu san kowa ba dukansu, don a cikin masu kallo ne ban taba ganin mutum ko ɗaya ba a cikinsu. Na san mutane ne masu ilimi, masu nazari, masu bincike, masu bin diddigi. Ba ma Kaftan TV suke kallo ba, dole su da aka samu suna kallon wasu gidaje, wasu kuma suna sauraron kafafen watsa labarai na rediyo, wasu kuma suna karanta jaridu. To wani ya ɗauko a sharhi ya ce zai ba da gudumawarsa, to idan ka ce za ka katse shi, to abin bai zai ma'ana ba za ka ba shi damar fito da abin da yake bayani a kai ba. To sai dai kawai muna ƙara kira ga masu kallon mu ne shine a ringa takaitawa. Mu a wajen mu ba za mu iya takaita mutum ba, saboda watakila abin da yake bayarwa din mai muhimmanci ne, ba za ka so ka katse mutum dangane da abin da yake ba da gudumawa ba. Sai dai masu kallo din muna fatan cewa idan aka bugo din a ringa takaitawa, saboda duk abin da aka tattara ka yi magana su akwai yadda za ka iya haɗe su a wuri guda ka isar da saƙonka. To yana ganin lokaci ya riga ya kware, wani ba dakta ko da minti 1 ne alabashi ka yi ta'aliki dangane da waɗannan kira.
Gaskiya ne, gaskiya masu sharhi sun yi bayanai masu gamsarwa, amma wani abu ɗaya da na so ɗan yi magana a kai shine na farko na a faɗaɗa.
Na'am.
A wanda yake ina jinjina mashi gaskiya, duk lokacin da na zo nan shi yake fara waya. To akwai magana da ya cewa ai ya kamata a ce shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan, saboda shugaban ƙasa ba wasa ba ne. A zaman shi ma a wajen gaskiya zai ƙara waton ƙara kima da kuma kawo sulhu da maslaha a wannan abun. To ni na yadda da wannan gaskiya, na goyi bayan wannan cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan. Kamar lokacin da aka ce Goodluck, ko da ke kowa yana da nasa abin nan salo, Goodluck ya shiga aka yi awa ko 10 nawa har asuba. To gaskiya shigan shugaban ƙasa zai iya kawo maslaha, za a ga kima abun, za a ga kuma wato kamar wato seriousness da kwazo da gaskiyar gwamnati a ciki. To ni na gaskiya na bada goyon bayan wannan. To amma kuma akwai wani abu wanda yake idan ka duba wani lokaci idan ka shiga wani abu, misali za ka ga ɗan Najeriya zai tusasa ka ka faɗi wani ko kai kuma kai wani alƙawalin da kai ba ka yi niyyar yinsa ba. Ka gani? To watakila shi abin da shugaban ƙasa ke duba kenan, idan ya shiga za a wani zai sa shi alƙawali wanda yake ba zai iya cika alƙawalin ba. To akan haka sai ce a'a, ku jami'an da kuke wannan abun
alhakin ku je ku yi magana suna ta wannan aka yake. Fatima gare
ki. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, sai kuma bakon namu Dr. Abubakar Alkali, muke muku fata alkai tare da fatan zamu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Birnin tarayyar Nigeria Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan